Littafin Girman Zalmalulu kashi na 31. Ya ce, "To, yanzu kan ai tunda kika kalla ina miki magana haka, ai ina da buƙatan shigan naki ne." Ta ce, "To, sai dai ka bari nan da minti 5 sai ka shige ni. Amma yanzu ni ne na baka wannan daman ɗin, ba kai ne ka ce min kana da buƙata ba." Ya ce, "Oh, ni kuma, ni Yusuf, wai ni yau ne ake ma ƙa'idan shiga ƙasa? To, shi kenan, ba komai." Sandan girman nasa ya ɗauka ya ɗan mai da ita baya, ya ƙara ɗan jawo ta ya ɗan kwanto, ya kai hannunsa kan wannan tantsa-tantsan nonuwan nata, yana ɗan ƙara matsa su da hannunsa masu tarin albarka. Wani yunƙuri take za ta miƙe, ya ce, "Dakata 'yan mata, ina za ki je? Ai gara ki koma muyi abin da ya kamata. Daga bisani kin ga in za ki koma, in za ki tashi, kin ga babu abin da zan iya ce miki. Amma yanzu ya za a yi? Ina faman shirin shiga ƙasanki kuma ace za ki tashi. Ke ma kin san hakan ɗin ai ba mai yiwuwa ba ne." Shiru kawai ta yi ba tare da ta ƙara ce mishi komai ba, tana faman murmushi a cikin birnin zuciyarta. Amma idan ka kula da ita, za ka gane cewa fuskanta ma murmushi yake nunawa. Amma fa sai wanda ya kula shi zai fahimci hakan ɗin, ba wai wanda bai kula ba. Ita kam ta san me take, ita kan ta san me take ji, sannan ta san me take fahimta a gare sa, sannan ta san wani abubuwan da zai yi da kuma abubuwan da ba zai iya yi ba. Bayan tana cikin wannan saƙe-saƙen ne sai ta ji hannun Yusuf a ƙasanta yana ɗan faman ɗan sharan, yana faman ɗan sharan saman ɗan dabinonta. Ai ji ta yi gaba ɗaya ilahirin jikinta ya tsaya cat. Ji ta yi ba za ta iya taɓuka komai ba saboda inda ya fi komai muhimmanci a rayuwanta yana hannun Yusuf, wato kan ɗan dabinonta kenan. Ji ta yi gaba ɗaya wannan wurin ɗin yana hannunsa, yana shafa mata a hankali yake shafa mata cikin salo da iya sarrafa ƙasan ƴa mace. Nan yake shafawa da hannunsa kan ɗan dabinonta, ƙasanta kuma sai wani mui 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 yake yi da alamun dai yana da buƙatan ya ji zalmalulu a wajen ya cika shi. Amma kuma sai ya sa mata zalmalulu, hannunsa manuniya ya ɗauka ya ɗan zura mata a wajen ɗin. Wani buɗe baki ta yi, "Ah, ah, ah." Abin da take ta faman yi kenan saboda abubuwa sun yi mata kalan da ba ta yi tsammani ba. Wannan kenan. Gefen antin Yusuf kuma, wato matan mahaifinsa. Yanzu fa Yusuf rabon shi da gida kwana 7, yana dosan kwana na 8. Ita yanzu ta warke ɗamar kamar ba ita ba saboda ta yi jinya sosai yadda mutum baya tsammani. Ta dawo garau ɗinta, ta dawo yadda Yusuf bai yi tsammani ba. Sannan ta samu jin daɗi sosai yadda kanshi bai yi tsammanin hakan ba. Sannan kuma ta warke sosai. Ta shiga Islamic chemist, ta haɗo magunguna na ƙara ni'imar ƴa mace da kuma ƙara matse ƙasan ƴa mace da kuma ƙamshin jikin ƴa mace. Ta gyara kanta sosai yadda mai karatu bai yi tsammani ba. Antin Yusuf nan gaskiya babu laifi, ta ƙara zama yarinya sosai saboda daman ba wata tsohuwa ba ce a can. Kawai dai yanayin ta auri babban mutum ne, shi yasa za mata ganin kamar ta tsufa, amma ba tsufan kirki ta yi ba. Yarinya ce matashiya 'yar da dai son kowa ƙin wanda ya rasa. Gaba ɗaya tana zaune a falo bayan ta ci abinci, ta yi wanka, ta yi ado sosai, ta yi kwalliya, ta sa wani atamfa blue, ga wani ɗan kwalinta ta wani karawa irin ture ka kalli tsiyan nan. Ta zauna a falo ta kunna TV tana kallo. Gashi dai hankalinta, gashi dai fuskanta yana kan TV, amma kuma hankalinta ba a kan TV yake ba saboda hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Hankalinta yana wani uwa duniya wanda ita kanta bata san ina hankalin nata ya nufa ba. Shiru ta yi ta rasa abubuwan da suke mata daɗi. Kawai kasa haƙura ta yi, kasa jurewa ta yi, ta ɗauki wayanta ta danna layin Yusuf. Bugawa ɗaya ko ta yi ya kama ringing. Kiririn kiririn kiririn. Da kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ce, "Wannan waye ke kira ne a wannan lokacin ɗin? Da Allah ba ni wayan nan na gani." Hannu ta kai ta ɗauki wayan ta basa. Yana dubawa ko babu wanda ya gani illa antinsa, wato matan mahaifinsa. Ta kira sa a video call. Ɗauka ya yi daga shi sai singileti a jikinsa. Ya ce, "Hello antina, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya kake?" "Lafiya, ya kwana biyu?" "Lafiya ƙalau, ina ka shiga ne?" Ya ce, "Wallahi kin gani nan ina hotel yanzu haka, ina ɗan kwance ina hutawa na. Kai da waye?" "Ni kaɗai mana." "Ka gaya min gaskiya mana ɗana. Kai ka san ai na san komai. Me za ka ɓoye mini?" Ya ce, "Wallahi ba komai, kawai dai ni da budurwana ne muna ɗan kwance muna ɗan hutawa. Ko dai kana dai kan aiki dai?" Ya ce, "Ba aiki nake yi ba. Ai idan aiki nake zan faɗa miki." Ta ce, "To Allah sarki. To yanzu ya za a yi? Ina da buƙatan ganin ka fa." Ya ce, "To yaushe kenan?" Ta ce, "Yanzun nan da minti 30 nake buƙatan ganin ka." Ya ce, "Gaskiya minti 30 ba zai yiwu mu haɗu ba. Kawai dai in na gama abin da nake zan neme ki." Ta ce, "Haba Yusuf ɗina, kai ka san ina buƙatan ganin ka sosai immediately. Bai kamata a ce ka bani amsa hakan nan ka ce min wai za ka neme ni ba. Gaskiya ina da buƙatan ganin ka cikin hanzari sharp sharp. Da Allah ya za a yi?" Ya ce, "To amma irin wannan kiran da kike min nan lafiya ko?" Ta ce, "A haba, lafiya ƙalau wallahi, ba komai. Kawai dai ina so na kalle ka ne." Ya ce, "To Allah ya sa dai lafiya." Ta ce, "Lafiya mana, kai ka san haba don Allah, don Allah ka zo mana." Yana cikin maganan kenan sai wannan darling nasa ta zo ta hau bayansa, wato kafaɗansa kenan. Ta ce, "Darling na, da wa kake waya haka ne? Ah, wannan wace ce? Sannun ki ko?" Ta ce, "Yauwa sannun ki ko?" Ta ce, "Yusuf, wannan wace ce? Dama na gaya miki in ce miki ni da budurwana ne muke ɗan hutawa." Ta ce, "Oh Allah sarki, to sannun ki ko?" Ta ce, "Yauwa sannun ki." Bayan sun gama wayan kenan ya kashe wayan ɗin. Ta ce, "Wai na shiga uku, wannan wace ce haka?" Ya ce, "A wannan fa antina ne." "Antinka kuma shine muka waya da ita a tare, kuma tana ganin jikinka ba kaya, kuma ni ma haka, kuma bata ɓata rai ba." Ya ce, "A'a, ai wannan antin nawa ai tamu da ita ya zo ɗaya, tana da fahimta. Shi ya saka duk abin da nake yi bana ɓoye mata, kuma ita ma haka, ban da case da ita." Ta ce, "Ba ka tsoro?" Ya ce, "Habawa, tsoron me zan ji? Ai wannan antin nawa ta waye sosai, ba ta da case." To shikenan tun da haka ka ce, amma gaskiya ni dai ina tsorace. Ya ce, "To ki je ki ta jin tsoron ki tun da ke kanki baya wayewa. Na miki bayanin cewa ba komai kin damu cewa wai kaza kaza wai mutum ya dawo." Ta ce, "A to shikenan tun da haka ce babu damuwa. To shikenan in ma da damuwan ma ai ni ban san ta ba." Ta ce, "To shikenan ba komai." Haka kuwa ya ƙara komawa ya ɗan ƙara kwantar da ita a kan gado. Yanzu kan fa a ran shi ya sa cewa duk yadda za a yi sai ya shiga yarinyar nan, duk yadda za a yi sai ya buga mata sandan girma, ko in ce dalmalulu, saboda yanzu haka duk zulawansa, duk wani rashin abu na nasa, ya san nan da awa 1 ko zuwa 2 sai ya bar ɗakin nan ya tafi wajen antinsa. Shi yasa ya nemi kawai gara ya fara bubbuga mata sandan girma, ko in ce dalmalulu, kafin nan ya samu ya waske.
Haka ko aka yi. Bayan ya kwantar da ita kenan, yanzu kuma ba hannunsa ya saka a ƙasanta ba, bakinsa ya saka yana ɗan lasan kan ɗan dabinonta da harcensa yana lasa. Ta ji wani gaba ɗaya wani shocking ya wani reacting nata gaba ɗaya. Ji ta yi ta tsaya chat. Bakinsa ya kai ya ɗan yi kissing na ƙasan ɗan dabinonta, ya ƙara kissing nashi ya tsotsa. Ta ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo, wayyo, wayyo Allah, wayyo Yusuf, ah, wayyo Allah." Ai tana cikin wannan wayyo Allah ɗin kawai sai ta ji abu na ƙoƙarin shiga ƙasanta. Ta kai hannu tana yunƙurin ture abun, ina, ai ya riga ya shige. Hannunta kuma ya ɗan riƙe ya ɗago ya ƙara zura mata zalmalununsa a ƙasanta yana shiga a hankali hankali. Tana jin abun kamar almara, tana ji kamar ba a ƙasanta zai sa ba, tana gani kamar abun alaye ne. Sai da ta ji gaba ɗaya ya cika mata ƙasan nata da shi dam-dam ya cika. Sannan ta tabbatar da cewa eh fa, wannan abun fa da gaske ne. Sannan wannan abun ɗin ƙasanta ya shiga. Kawai dai daɗin abun kawai shine gwatso ne da bai yi mata ba, gwatso ne da bai fara zuba mata gwatso ba, shi yasa bata ji abun sosai yadda ya kamata ba. Sai daga bisani kuma ya fara buga mata gwatso, ya fara buga mata gwatso sosai, yake buga mata gwatso a hankali a hankali take ɗaddaurewa, take da ciccijewa, take ta mammatsewa saboda ba ta so ta yi yadda wai zai fahimci cewa abubuwan shi nan fa sun fara isanta, abubuwan shi nan sun kai mata geji, yasa take ɗan yamutsa fuska a hankali hankali. Amma fa duk da haka fa tana jin daɗi. Dan duk da haka daɗin da take ji, habawa, ai daɗin ya kai daɗi, ai ƙure daɗi. Ita kaɗai ta san kalan abu da take ji, ita kaɗai ta san irin daɗin da take ji, ita kaɗai ta san irin ƙorama na jin daɗi da ya sa ta. Amma a ta wani gefen kuma tana jin abun ɗin da ɗan wahala-wahala, abun da ɗan zafi-zafi, tana jin wani kala. Ita kawai ta samu ya cire mata wannan zalmalolin nasa saboda shi bare fahimci abin da take ji ba, shi bare fahimci cewa abubuwa sun fa kankama ba, abubuwa sun kai maƙura ba. Shi bai fahimci haka ba, kawai ƙara gwatso yake mata, kawai gwatso yake kara mata, gwatso iya gwatso yake buga mata. Ah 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 ha ha. Gwatso iya gwatso yake mata sosai. Gwatso kan fa ta karɓi kaya sosai yadda ya kamata. Daga bisani har ta fara ɗan galabaita, ya cire mata sandan girmansa ya ce, "To huta." Haka ya bar tana ta fama mai da numfashi a hankali a hankali. Shi kuma sai wani mulka ma sandan girmansa ko in ce dalmalolonsa mai yake yana ɗan mammulka mata saboda ta ƙara santsi, saboda ta shiga yadda ya kamata, yana mulka mata. Duba da ya ga ya bata minti ya kai 15 a haka, ya kalla gaba ɗaya kamar ta ɗan soma dawowa hayyacinta. Ai ƙara wani juya ta yayi ta masa goho, nan ma ƙara zura mata kawai yayi, ya shiga ƙasanta kawai ya ƙara zura mata. Ah, ah, wayyo Allah. Ah, baki kawai ta buɗe tana ta faman raki, tana ta faman ihu. Ihun nan kuma duk wani ɗa namiji yana da buƙatar muddin yana buga ma mace sandan girma ko in ce zalmalulu, ya ji wannan ihun ɗin tana yin sa, saboda hakan ne zai ba shi ƙwarin gwiwa ci gaba da buga mata zalmalulu yadda ya kamata. Gaskiya babu laifi, ta karɓi kaya sosai, babu laifi, abubuwa sun kankama, abubuwa sun yadda ya kamata. Har ya kai ga ta fara ɗan sa hannu tana faman so ta zare zalmalulunsa daga ƙasanta saboda yadda ƙasanta ya ɗauki ɗumi, ƙasanta ya ɗau zafi. Daɗi kan gaskiya ba a magana saboda daɗi ya yi daɗi, saboda tana gyara kanta sosai yadda ya kamata. Sannan kuma shi ma zalmalulunsa Ba laifi gaskiya, yana karɓan gyara yadda ya kamata, shi yasa gaba ɗaya bata jin wani kala da ya saɓa ma abubuwan da take da buƙata. Wato ta karɓi kayan aiki sosai fa matuƙa. Daga bisani da kanshi ya ɗaga ta ya ce, "To mu je mu wanka ko?" Ta ce, "To, amma ba zan iya takawa ba." Ya ce, "To ba matsala." Ɗaga ta yi caɓat kamar wata 'yar bebi, bai zame da ita ko ina ba sai bahon wanka. A nan ya je ya sa ta a cikin bahon wanka, ya ɗuma mata ruwa ya sa ta a ciki, ya fara gasa mata wajen ɗin. Tun tana raki tana ihu tana wayyo wayyo wayyo, har ya zamana ta haƙura ta bar wannan ihun ɗin. Sai da ya gasa mata gun sosai sannan ya mata wankan tsarki, sannan kuma ya mata wankan soso da sabulu. Kafin nan shi ma ya faɗa bahon wankan ya ce, "To ni ma inin wanka." Ta ce, "Wallahi ni ba zan iya maka wani wanka ba saboda wallahi ni a gajiye nake." Ya ce, "Haba 'yan mata na, haba darling, sai ka ce ni da ke ba soyayya?" Ta ce, "Ai ni yanzu ma tafiya za ka yi bayan na ga an kira ka a waya ka ce za ka tafi. O'o, to ki yi haƙuri, insha Allahu ko na je ba zan wuce kwana 2 zuwa 3 ba zan dawo." Ta ce, "Na shiga uku, har kwana 2 ko 3, ni da ban ƙi ka dawo da daddare ba." Ya ce, "Kar ki damu." Ta ce, "Gaskiya in dai haka ne sai dai." Ta ce, "Gaskiya sai dai ƙafa na ƙafanka shine kawai gaskiya, amma in ba haka ba gaskiya ni wallahi tallahi." Ya ce, "Shi kenan, bari idan zan wuce zan wuce da ke tunda akwai ɗakina a farkon shiga gida, a nan sai na ajiye ki, kin gane? In ya so idan na shige daga baya kuma sai in dawo wajenki." Ta ce, "Yauwa, to ko kai fa yanzu ne na san dai tafiya zai yi, amma ace ka tafi kwana 3 ba ka leƙo ni ba, ai kai ma ka san ba zan iya ba." Ya ce, "To shi kenan, ba komai 'yan mata na, haka za a yi." Ta ce, "To yanzu kan zan ma wanka." Ya ce, "To." Haka ta wanke shi sosai bayan ya yi wankan tsarki, ta wanke shi sosai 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 da sabulu. Daga bisani suka ɗauro tawul, zuwa suka yi suka saka dogon riga gaba ɗayansu. Sallaya suka shimfiɗa suka yi sallah a tare wanda ake bin su, sannan suka yi addu'an bacci suka kwanta a tare. Tana kan ƙirjinsa shi ma yana ƙasa. Haka suka kwanta a hankali tun suna wasa da junansu har bacci ɓarawo ya kwashe su. Wannan kenan. Ba su tashi ba sai misalin ƙarfe 8:30 na safe sannan suka farka. Ta ce, "Wai mun makara fa, ba mu yi sallah ba." Ya ce, "Kai, har yanzu ba mu yi sallah ba? To don Allah ɗaga ni." Ɗaga ta yayi caɓat, babu inda dire ta sai toilet. Ta je ta yi alwala kuma shi ma alwalan ya yi. Kowanne ya zo ya yi sallan da ake bin sa wanda bai na asuba ba. Kafin nan ta haɗa musu breakfast. Ta ce, "To ga breakfast nan, ko za ka ci?" Ya ce, "Zan ci mana tun da dai ban ci komai ba." Ta ce, "To shi kenan." Zama suka yi a kan dining na hotel ɗin suna cin abinci cikin salo da ƙaunar junansu. Kowanne na ƙaunar abun da ɗan uwansa yake masa. Kallon ƙurilla suke yi saboda kowanne yana burge ɗan uwansa. Gaskiya babu laifi, masha Allah. Abubuwa fa sun kankama sosai. Darling ta fahimce shi sannan kuma shi ma ya fahimci darling nasa. Ya fahimta in dai ta ba shi haɗin kai, ta ba shi kanta, ma'ana in dai ya soma zura mata zalmalulunsa kar ya wuce 30 minutes ko kuma 25 minutes a kanta. Wannan shine iya gejin abun da za ta iya ɗauka daga gare shi. Amma muddin ya ce zai haura haka, shine fa zai zamana ba ta son abun da yake mata. Bai fahimci hakan ba sai yanzu. Ya ce, "'Yan mata na?" Ta ce, "Na'am baby na, kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Ya ce, "Akwai wani abun da an karanta a wajenki." Ta ce, "To kamar me kenan?" Ya ce, "Na fahimta in dai zan ta miki gwatso a kanki kin ƙure kenan minti 25 zuwa minti 30 zan ɗaga ki saboda na san lokacin ɗin kin kawo." Ta ce, "Kai, ya ka fahimci haka?" Ya ce, "Wallahi kawai nazari na yi na fahimci hakan ɗin. Ni kuma kin san ina da jaraba sosai. Ni in ba na kalla na yi awa 2 ba, bana gamsuwa ko awa 1 da rabi." Ya ce, "Gaskiya ne." Ta ce, "To babu komai. Yanzu kan tun da ka fahimci abin da yake tafiya, to shikenan, na gode." Ya ce, "Kar ki damu. Ni ma zan yi ƙoƙari na koya ma kaina yin mu'amala da ke na minti 25 zuwa minti 30 ɗin saboda na dinga baki hakkinki daidai ƙarfinki."
Ta ce, "To na gode baby na." Tasowa ta daga inda take zaune ta rungume shi gam gam ta ce, "Na gode sosai baby na da ka fahimce ni. Wallahi ina son ka sosai, ina son ka." Ya ce, "Ni ma ina son ki sosai ko baby na, 'yan mata na." Hannunsa yake shafa bayan ta hankali hankali yana mata raɗa a kunne. Ta ce, "Kai kan baka gajiya ne?" Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba. Wani waje da za ta kasance. Na gode sosai sosai masoya Ɗan Bello.